America bata da aura na super power, kuma mutane ba sa kallon su wanda ake irin su super power, super power, ba wanda yake musu wannan kallon yanzu. Ƙasan Iran ta yi laga-laga da ita, yanzu ba a kallon su a matsayin super power. Ga abin da speaker na parliament na ƙasar Iran ya faɗi, Mohammed Ghalibaf, ya ce, "How can the USA, which cannot even protect its own soldiers at its bases in the region, and instead leave them staged away in the hotels and park protect them on our soil?" Ya ce ta yaya Amerika, wanda ba za ta iya kare sojojinta daga sansanin sojan ƙasashen Larabawa, that is GCC countries, suka ɓuya a hotel da ke ƙasashen Larabawa, wai su ce za su iya protecting ɗinsu a yankin ƙasan Iran, a designated point na ƙasan Iran? Suka ce wayannan da suke iya yaudarar mutanen su ma, balantana ƙasashen Larabawa. Ya yi magana mai kyau fa. Wallahi nake gaya maka, wayannan mutanen da ake irin su super power, gaya min yaƙi ɗaya da Amerika ta yi nasara, ita ɗaya ta jagoranci wannan yaƙi har ta yi nasara. Amerika ba ta taɓa nasara a yaƙi ba. Amma ka ce min ƙasar Rasha ta taɓa yaƙi ta yi nasara, yes, ƙasar Rasha ta yi yaƙi ta yi nasara. British ta yi yaƙi ta yi nasara. China ta yi yaƙi ta yi nasara. American ta yaƙi Vietnam, gudu ta yi, ba ta yi nasara ba. Ko yaƙan Japan da ta yi da taimakon Rasha ne, ba ta yi nasara ba. Wannan bomb, nuclear bomb da ta sa a state guda biyu a Japan, America ba ta yi nasara ba, da taimakon Rasha ne ta yi nasara. Ko kuma yaƙin ƙasan Iraq, za ga min Iraq, ƙasashe 42 suka yaƙi ƙasan Saddam Hussein da ƙasashen Larabawa gaba ɗaya da NATO da America. America single-handedly ba taɓa yaƙi ta yi nasara ba. Ƙasashe 40 suka yaƙi Saddam Hussein. Sai kuma Libya, NATO da America, ƙasashe 42 suka yaƙi Gaddafi. So America ba taɓa yaƙi face to face ita ɗaya ba. Ok, da ta yaƙi ƙasan Afghanistan ita ɗaya, me ya kasance? Ba Afghanistan ba ta kore ta ba? Duk fankan fiyo ne kaga ana ta ziga America, America super power, super power, super me. Super power is no longer there again. Yanzu suna neman ficewa daga ƙasan Iran. Ina magana zai tura sojojin shi Iran da suka yi magana za su sun tura sojojin su bakin boda, 1 million soldiers bakin boda. Ƙasan America me kaga ta ƙara magana? Kuna turo sojoji 10,000, Iran suna ware miliyan 1 za su sa su a fagen yaƙi. Za ku yi nasara da su ta ina? Iran fa ba Venezuela ba ne, Iran ba Qatar ba ne. Iran mutane ne wanda suke da ilimi da strategy na yaƙi, dabarun yaƙi, yadda za su yi nasara a yaƙi. Allah ya ba su. Sun yaƙi 1980, 1988, sun yaƙi Saddam Hussein, ya yaƙe su, yana da makamai da komai da komai da Turawa suka bashi, amma ba su iya defeating ɗin ƙasan Iran ba. Sai ku mutanen da yanzu sun ci gaba da kowane abu za su iya ƙerawa, komai da ka sani, ba technology da ƙasan Iran ba za su iya ƙerawa ba, ku ce za ku yaƙe su. Ku yaƙe su mana ku gani. The super power is no longer there again. America ba su da wannan aura na super power kuma again, ba wanda yake tsoronta yanzu. Kuma idan an gama wannan yaƙi, ƙasar Iran za ta mallaki makamashin nukiliya, kuma yanzu America ba za ta iya da Iran ba, kuma ta ci galaba, kuma regional dominance zai koma hannun Iran, zai koma hannun Iran, ina gaya muku. Allah sa mu dace.